Darasin rayuwa.
Miji na gari. Ko kun san waye miji na gari? Yawancin lokuta a wajajen bita ba a cika faɗa wa mutane halayen miji na gari ba, sai dai halayen mace ta gari. Ga wasu daga cikin halayen miji na gari. Shi ne wanda yake ciyar da iyalinsa halaliya idan shi ma ya ci, yake shayar da su idan shi ma ya sha, kuma yake tufatar da su idan ya suturta kansa. Ba wai sai shekara-shekara ba, domin ya san darajar kwalliya. Shi ne wanda zai zamo zaki a waje, damo a cikin gida, wato mai haƙuri ga dukkan lamura, ko kuma ya zamto kamar air condition, wato a waje yake ƙara amma a cikin yake bayarwa. Shi ne wanda ya haɗa wasu siffofi guda 10 wanda Allah Ta'ala ya ambace su a cikin Suratul Ahzab aya ta 35. Miji na gari shi ne wanda yake son matarsa bayan aurensu fiye da yadda ya so ta a layi. Yana nuna mata ƙauna, ya ja ta a jiki, ya sanar da ita abin da ya fi faranta masa rai, ya ba ta abinci a baki, ya tarairaye ta kamar jaririya cikin so da ƙauna. Shi ne mai kishin matarsa, domin Sayyidul Wara sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda baya kishin matarsa ba zai shiga aljanna ba. Shi ne wanda ya ɗauki aure a matsayin ibada, ba wai abin wasa ba. Shi ne wanda ya ɗauki matarsa a matsayin abokiyarsa, ƙanwarsa, almajirarsa, kuma abokiyar shawararsa. Shi ne wanda baya zagin matarsa, baya cin mutuncinta, baya cin zalinta, baya ha'intarta ko da bayan idonta ne. Shi ne wanda yake zaune da iyalinsa cikin amana da gaskiya da kyautatawa, ba cuta ba cutarwa. Shi ne wanda idan ya fahimci halayen matarsa yake haƙurin zama da ita tare da kyautatawa domin neman rahamar Allah Ta'ala. Shi ne wanda idan zai yi magana da matarsa zai faɗi gaskiya, babu yaudara ko ƙarya a ayyukansa da zancensa. Shi ne wanda ya ɗauka a zuciyarsa cewa iyayen matarsa iyayensa ne, ‘'yan uwanta ma ‘yan uwansa ne, danginta ma danginsa ne. Shi ne wanda yake ɗaukar cewa farin cikin matarsa shi ne farin cikinsa, damuwanta kuma shi ma nasa ne. Shi ne yake ƙoƙarin kiyaye sirrin matarsa, kuma yake ƙoƙarin kare mata mutuncinta ko da a wajen ‘yan uwansa ne, tare da hikima da fahimtarwa. Shi ne wanda baya fifita matarsa akan ‘yan uwansa, kuma baya tauye mata darajar. Shi ne wanda ya tanadi ruwan afuwa da haƙuri a cikin zuciyarsa domin ya riƙa kashe wutar tashin hankali da ɓacin rai a duk lokacin da hakan ta faru tsakaninsa da matarsa. Shi ne wanda a kullum yake ƙoƙarin tarbiyyantar da iyalinsa akan rayuwar addinin Islama, ba rayuwa irin ta Yahudawa da Nasara ba. Shi ne wanda yake zaune da matarsa komai daɗi komai wuya, ba zai daina nuna mata soyayya ba wai don ta fara yankwanewa ko kuma ƙarfinta ya ragu. Shi ne wanda yake ba matarsa compliment a duk lokacin da ta yi kwalliya ko kuma ta yi girki, komai rashin daɗinsa. Miji na gari baya raki, baya ihu don ya ci abinci ya yi yaji ko gishiri ya yi yawa, sai dai ya ce, uwar gida abincin nan ya yi daɗi iyaka, sai dai gishiri ya yi mana shishshigi a ciki. Shi ne wanda yake tausayi a duk lokacin da matarsa ba ta da lafiya, to shi ma ba shi da lafiya, yana tausaya mata matuƙa. Yakan ɗauke ta da kanshi ya kai ta asibiti domin tausaya mata. Kun ji kaɗan daga cikin halayen maza na gari. Allah ya sa mazaje su gane, sauke hakkokinsu na kulawa da iyali, su daina ha'intar matansu, su daina yin dare a layi ko kuma cin abinci a rumfar mai shayi. Ya Allah ka ba mu maza na gari, su kuma ka ba su mataye na gari.